Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ga kayan al'adu na garin Atakat, kuma yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na waƙoƙinmu na gargajiya, a inda har ila yau za mu sake kasancewa ne da mutan Atakat domin ganin wani salo kuma na wani yanayi na rawan wato gargajiya na mutan Atakat. A don haka Steven, idan ka shirya sai ka sada mu da wannan rukuni namu na waƙoƙinmu na gargajiya. Masu kallonmu, a kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Kalana ni bwayo, nyi chwe nye ni yo, zila nye ni yo, nyi lan keze yo, ku chwe nye ni yo, u chwe nkeze yo, u la nye ni yo, u cha nkeze yo, ntama nyango. Kalana ni chayo, kalana ni bwayo, kalana ni chayo, u chwe nye ni yo, u chwe nye ni yo. Tup, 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 tup. Kalana ni bwayo, kalana ni bwayo, ula nkeze yo, ula nkeze yo, u chwe nye ni yo, u chwe nkeze yo, ula nkeze yo, u chwe nkeze yo. Kalana ni chayo, kalana ni chayo, usa nkeze yo, u chwe nkeze yo, u chwe nye ni yo, u chwe nkeze yo. Tup, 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 tup. Baba nguo, baba nunguo, mma nguo, baba nunguo, uta nye ni yo, uta nkeze yo, ula nkeze yo, uta nye ni yo, ula ntwe yo, usamba giba, ya chankamba gi, ya chankamba gi, ya chankamba fo, ya fom chamba fo, ya chamba fo, ya chankamba gi, ula nkeze yo, ula nye ni yo. Tup, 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 tup.
Jos.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu da wannan rukuni namu na waƙoƙinmu na gargajiya. An gaida mutan Atakat. Yanzu za mu je ga rukuninmu na baƙonmu, a inda za mu tattauna da wani baƙo wanda zai mana ƙarin bayani game da kayan al'adun mutan Atakat. A don haka sai mai kallo ya gyara zama domin ganin yadda wannan rukuni namu zai kasance. A yi kallo lafiya.
Kamar da ya bayyana, ita wannan din ta zama sana'a ne. So iyaye masu wannan sana'a ta nan suna samun kuɗi da suke buƙata, suna siya, suna sa yara makarantu, ko kuma suna siya sutura, suna yin ayyuka. So wannan ya zama babban sana'a ne ga mutanen Atakar. To kamar nan ita ce ta zama macen Atakar, dole kina cikin gidanki, idan baki da gatari, to baki zama mace ba. Da shi za a je dutse, a je yankan itace, ana faskare, ana samu wannan itace, ana sayar, ana amfani da shi a gida, ana kai ma abokanai. Sabili da haka macen Atakar ko ina take ya kamata tana da wannan a gidanta. So ba za ki tashi wai kina je ki roka a wani gida ba. So masu sana'a su ma suna wannan aiki, suna samu kuɗi a cikin wannan sana'a na wannan aikin gyaran.
To kwalliyan nan da yake jikin wayannan gatari da kuka faɗa, su kuma ya suke? Duk matan suke yin shi ne ko kuwa wasu daban suke yi?
Maza ne.
Maza ne da wannan sana'a. Su ne suna wannan sana'a, kuma wannan sana'a da suke yi, idan kai ma ka duba ka gan ai mashi koliya kamar haka, za ka yi farin ciki da siya, ko ka ajiye a gidanka, kai ma za ka ji daɗi. Saboda haka sun wannan koliya su nuna cewa mu Atakar muna sana'a, sun gyara shi, in ka taba yanzu ka je yana da laushi. Saboda haka ba su yin aikin wanda ba shi da kyau. Sai zama nuna cewa akwai kyau, akwai basira, akwai kuma ganewa abin da suke yi. So wannan kuma ba shi zai bayyana.
A yadda ka ga wannan, su masassakanmu, iyayenmu, in an sassaka wannan haka, har akan sayar da shi a samu kuɗi. To da shi yaronmu wanda Allah ya ɗan bashi basira, ya yi ilimi na boko, har ma ka gani yana rubutu a kan shi, yana cewa ya san gobe. Saboda haka sana'a ce wanda ana sayar da shi, wannan ma sayarwa yake, har yana da kuɗi sosai. Yawwa, sanda ne na tafiya, musamman na sarauta. Yawwa. Muna kiran shi shan da yaren. Amma mu da yaren Atakar muna kiran shi tabi. Ga danyen shi a nan. Sa'annan in mukan diba shi, mu ɗan sa shi a tukunya, ya ɗan yi kwana 2 ko 3, sannan ya yi ja haka, sannan mu saka shi. In mun saka shi, sai zama kaman igiya, sai mu lankwashe shi haka. In ya bushe, muka yi amfani da shi, waɗanda sun saba suna shan shi, a yi sassaka kaman tukunyan ta wannan, sai ce tukunyan taba. In an diba shi, sannan a naɗe, a naɗe, a nika shi da hannu, sannan a sa a ciki. In an sa a ciki, sai mu samu wuta. In mun samu wuta, sai mu sa, sai mai sha ɗin ya sa, ya riƙe wuta nan, ya ja. In ya ja, sai ya kama. In ya kama, sai ka gani hayaki na fita, sai ya ci gaba da sha.
Kuma kan wannan zan kara, wannan yadda ka gan shi yana ba ƙarami kamar haka ba, akwai different sizes. Akwai wasu manya-manya, akwai kankanana, akwai kuma medium size, bisa ga iri da mutum yake so. Yawwa. Hallan tabi.
Sai kuma me kenan bayan wannan?
To. Yau mun zo su ruwa-ruwa da muke sha. Muna kira jiko. Nan kuma
wannan jiko mukan yi amfani da shi Musamman lokacin noma, kaman bazara na yi irin wata na 4 ɗin nan, sai a je daji a sare saiwoyin wasu itatuwa wanda suna da ƙarfi. Yan yukla.
Ufong, ufong. Kwanu ufong.
Akwai saiwoyin daban-daban a nan. Ukonu fong shau, tsuoshin shau, biyan, what is this?
Wannan kajiya titira, titira.
Titira, har da wasu saiwoyi na kajiyai.
Uwar magunguna.
Yauwa, ga
zanga kanu.
Sodida. Ok, akwai wata kuma uwar magunguna. Yauwa. Duk saiwoyinsu ne wannan. Sannan a zo a sa su a ruwa, in an sa a ruwa sai ya jiku, in an jiku, to sannan lokacin mata ne, sai a ba su dawa.
Ko kana noma ruwa ne.
Eh, ina zuwa. A sa a ba da dawa ɗin nan, a nika, in an nika shi ya zama gari, sai a sa ruwa, a dama shi, a sa waɗannan saiwoyi a ciki. In mutum ya sha wannan lokacin bazara, in ka je noma, in mutum ya je noma, musamman namiji, ko ana ruwa menene, mutum ba zai ji ba. Sai gani tururi ne kawai yana ta fita, yana ta fita. Luwe yuha yi gudu vamu, muna kiran shi luwe, tururi ɗin nan. Saboda haka waɗannan yana da amfani. Akan yi shi da ruwa-ruwa haka a yadda ka gan shi a nan. Sannan wannan muna kira shi jiko.
Jiko.
Hausawa suna ce jiko, amma yanzu zai jiko, mu muna kira jiko.
To yanzu ko za ku sa mana mu ga yanda yake?
Yawwa.
Eh, zai sha. Yawwa, ya zama jiko.
Ni ma zan iya sha?
Eh, za ka iya sha. So kamar yadda ya riga ya bayyana, wannan jiko yana ba maza ƙarfi, ba maza kaɗai ba, mata ma suna sha. So mai son aiki, in ya sha wannan jiko, zai samu ƙarfin aiki sosai, kuma zai tsare ma mutum ƙarfi a jikin shi ga cututtuka da ake da shi, don waɗannan sun zama medicinal, su ma suna da amfani magunguna a cikin jikunan mutane masu sha wannan jiko ɗin. Kuma ana sai da shi, ana amfani da shi, ana yin kuɗi.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka, gashi nan, abu mai sha ne.
Mai daɗi. Yana
kanshi.